Ciyaman party na ƙaramar hukumar mulki ta Augie, Honorable Bashir Isa Mera, me za ka ce game da ƙungiyar nan ta TKG wadda aka kafa a kwanan nan ba da jimawa ba, wadda kuma mun ga kwanaki har sun kai mai girma gwamna ziyara a fadarsa, inda suka yi tattaki domin zuwa gidansa wajen gaisawa da shi? Me za ka ce game da tafiyar wannan ƙungiya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdulrahman, ba abin da za mu ci akan wannan ƙungiyar ta TKG sai mu roki Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu wannan ƙungiyar albarka, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan ƙungiyar, kuma Ubangiji Allah ya ba da nasara ga dukkan manufofin wannan ƙungiya. Ƙungiya kawai da ka sani tana taimaka ma jam'iyya, ko wace irin jam'iyya ce, tana taimaka ma gwamnati. To wannan ƙungiyar ta TKG, Tinubu Ƙaura Movement, ina baka tabbacin za ta taimaka ma jam'iyyar APC wurin ƙara jawo jama'a da kuma ƙara haɓaka jam'iyya, ba don komai ba saboda zaɓe na 2027 in Allah ya ƙaddara muna cikin masu rai. Mutanen da ke cikin jam'iyyar nan mutane ne gogaggu, waɗanda ke cikin ƙungiyar nan mutane ne gogaggu waɗanda sun saba da lalurar ƙungiya, bayo suka fara ba. Kuma musamman shi Alhaji Kabiru Sani Jayin da kuma shi MD na nama da Kabiru Labba Jega, duk rayuwar waɗannan mutanen ta faro daga ƙungiya ne tun muna yaran su har muka kawo inda muke yanzu. Ni kaina na yi jagorancin kungiyoyi da dama, kuma ƙungiya ita ta kawo ni inda nake yanzu da Allah subhanahu wataala ya kaddara haka ta kasance. Don haka ana kirkira ƙungiya ne saboda muhimmanci da kuma unhwani da ƙara soyayya ga mutumin da ke jagorancin al'umma. Ai ko da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama gwamna, an yi gwamnoni da dama, kuma an yi kungiyoyi da dama, kuma ƙungiyoyin nan su suka taimaka ma jam'iyyu bisa ga nasarar gwamnoni na waɗancan lokaci. Don haka wannan ƙungiyar ta TKG ƙungiya ce wadda uwar jam'iyyar APC tana alfahari da ita, mu shugabannin jam'iyya muna alfahari da su, kuma mun samu abokan aiki, kuma tabbas ƙungiya tana rage ma jam'iyya wani aiki wanda ya kamata jam'iyya ta je ta yi kamin ta je ta yi ta gama. Bayan wannan, yau kana exco na party na jam'iyyar APC, ko kana wakili na mazaɓarku, ko kana chairman na mazaɓarku, akwai waɗanda a cikin mazaɓar waɗanda ƙila ma sun fika matsayi, Allah subhanahu wata'ala bai azurta su da samun wani mukami na jam'iyya ba ko wani matsayi. Aka kira ka aka ce kai a chairman, ko kai a coordinator, ko kai a financial secretary, ko kai a PRO, ko kai a treasurer na TKG. To kaga wannan abun da kai da magoya bayanka duka an mutunta ku, an ɗaga darajar ku, kuma za ku ci gaba da riƙe wannan matsayin da aka baku, matsayin kambu na yaƙi ko matsayin kambu na ci gaba da kasancewa cikin jam'iyya da ci gaba da bayyana ayyukan gwamnati na alheri. Tun da dama manufa wannan ƙungiya ta yayata ayyukan gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da yawa al'ummar jihar Kebbi da kuma ayyukan da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya yi. To wannan abu ne mai kyau. Na tsakanin da Allah, wannan ƙungiyar mu muna maraba da ita, ko mun yi na'am da ita, ko muna goyon bayan ta, kuma mu yan ƙungiya ne, domin ƙungiya kowace iri ce tana ƙarƙashin jam'iyya. To tun da ƙungiya na ƙarƙashin jam'iyya, to tabbas wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ya kamata a mutunta, ƙungiya ce wadda muka san za ta iya taka muhimmiyar rawa, ƙungiya ce wadda muka san tana da ƙwazo, ƙungiya ce wadda muka ga jagororin wannan ƙungiyar mutane ne masu hazaƙa, mutane ne 'yan na saba ba 'yan na koya ba, mutane ne wanda sun yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku, kuma mu gare su ma muka koyi harkar ƙungiya, kuma har muka zo ga inda muke. Kabiru Sani Jan ya shugaban two times lokacin Sa'idu Ɗakin Gari, Kabiru Labbaje ga lokacin gwamnatin Aleru can kan baya na siyasa, lokacin shi ya shugaban wata ƙungiya da an kai a wancan lokaci na Aleru. Aka dawo lokacin Sai Ɗakin Gari, an yi Tutas, an yi Nagayofa, an yi Nalma, an yi mi, duk ƙungiyoyi ne waɗanda suna under umbrella ɗin jam'iyyar da ke mulki wannan lokaci. Don haka wannan babbar ƙungiyar ta TKG, mu muna da kyakkyawan zato a kanta, kuma muna da yaƙini mutanen da ke cikinta mutane ne waɗanda suka san makamin aiki, kuma ba a kafa gwamnati ba da ƙungiyoyi ba, domin mu mun san duk gwamnatin da aka kafa a jihar Kebbi ta dawo karo na biyu, ƙungiyoyi sun ba da gudunmawa sosai.
Wannan gwamnatin mata mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati ce wadda ƙungiyoyi sun ba da gudunmawa ga zamawanta, kuma don haka don wata ƙungiya ta fito babba yanzu wadda za ta ci gaba da monitoring, kula da ƙungiyoyi da hito da ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi yayi, bai zama abun laifi ba, bai zama abun magana ba. Kuma mu muna tare da wannan ƙungiyar, kuma uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi tana tare da wannan ƙungiyar, kuma tana jawo wannan ƙungiyar ga jikinta domin su yi aiki kafaɗa da kafaɗa.
Ana cikin haka sai ga shi an ga jam'iyyar adawa ta PDP, wadda yake kusa ana kallon ta wata jam'iyya mara ƙarfi a jihar Kebbi, sai ga sun zo da wani jawabi mai nuna cewa ai gwamnan jihar Kebbi ya cika zagaye. A matsayinka na mai yawan bayanai da miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna, me za ka ce kan wannan batu da ya shigo sabo?
To ai wannan ba sabon abu ne ba gare su, domin 'yan kalilan mutane ne a cikin waccan jam'iyyar ta PDP waɗanda ba son ci gaban al'umma suke yi ba, ba son ci gaban jihar Kebbi suke yi ba, ba kuma son ci gaban mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suke yi ba, domin ayyuka na alheri da ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi ba su kawo su ba, kuma ba za su iya kawo su ba. Wannan maganar da suke cewa yana ya cika yawace yawace, mu al'umma jihar Kebbi mun san fita da zuwa da dawa da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ke yi alheri ne ga al'umma jihar Kebbi, domin zuwa ne yake yi yana jawo ma jihar mu alheri, yana shigowa da shi, yana jawo baki suna shigowa suna saka hannun jari. Don haka mu muna da yaƙini tafiye-tafiye na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi, domin ya bunƙasa jihar Kebbi, ya bunƙasa harkokin noma, tafiye-tafiyensa ya bunƙasa harkokin lafiya, tafiye-tafiyensa ya bunƙasa harkokin kasuwanci, tafiye-tafiyen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya bunƙasa jihar Kebbi ita karan kanta, har kamfuna sun fara shigowa suna saka jari, Turawa suna shigowa suna saka jari. Don haka mu tafiye-tafiyen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi. Sanarwa da jam'iyyar PDP ta hissuwa na game da tafiye-tafiyen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wannan shure-shure ne wanda ba zai hana mutuwa ba. Jam'iyyar PDP ta mutu murus jihar Kebbi, kuma ba wanda ya kashe ta bayan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kama daga ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, da kuma alheri da yake jawowa yana shigowa da shi jihar Kebbi, da kuma karbuwa da ya samu wanda ba a taɓa gwamnatin ta samu karɓuwa ga al'ummar jihar Kebbi ba irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan ya samu ainihi daga alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, da ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, da kyautatawa da tausayawa da kulawa da jiha, gehen lafiya, gehen ilimi, gehen gona, gehen security, babu inda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya bari a baya. Su kuma sun yi gwamnatin sun shuɗe, ba su yi ba, don shi suke baƙin ciki da abubuwan da yake yi, kuma wallahi ba zai daina ba, zai ci gaba. Kuma da yadda Allah, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba zai daina hita yana samo ma jiha ta alheri ba, ba zai daina hita yana samo ma jihar Kebbi ci gaba ba, ba zai daina hita yana samo ma jihar Kebbi hannun jari ana saka shi domin bunƙasa jihar Kebbi gidan noma, jihar Kebbi gidan adalci, jihar Kebbi gidan ba al'umma 'yancin kansu. Kuma yanzu an samu gwamna wanda ya san 'yancin al'umma, wanda ke ba al'umma 'yancin kansa. Don haka gwamna ko gobe ya dawo ya jibge muna alheri jihar Kebbi, ya sake hita ya je ya samo ma al'umma jihar Kebbi alherin da zai shigo jihar ga da hita waje da hita cikin tarayyar Najeriya. Duk inda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya je, yana hita ne domin al'umma ta jihar Kebbi, yana fita na domin ya kawo ci gaba ga jihar Kebbi. Don haka muna goyowa bayan wannan, muna tare da wannan fitar, ko muna goyowa bayan shi, domin shi hadimi ne na al'ummarsa. Bai ɗauki kai ne wani jigo, wani jajirtacce, wani wanda ya kowa ba. A'a, shi ya san ya rantsuwa da Alkur'ani zai kare mutuncin jiha tai. Don haka don ya fita ya samu al'umma tai abinda zai kawo musu cigaba ba laifi ne ba. PDP ala kulli halin, ni ba ni ko son ina mai da waɗannan abubuwan abun magana, domin duk wanda a jihar Kebbi ya san maganganu na suke yi na rashin dalili, maganganu na suke waɗanda ko bakauniyar adawa ba za ta yi su ba, domin su da kansu ko su ne hasidin iza hasada sun san gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya baza aiki cikin jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taimaki al'ummar jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnatinsa ta yi abin da gwamnatocin bayan ba su yi ba, kuma ba za su taɓa yi ba, don sun yi lokacin su sun ƙare sun fita. To shine annan suna ta Soki burutsu. Don haka wannan magana da jam'iyyar PDP ta fitar, Malam Abdulrahman, soki burutsu ne wanda shure-shure bai hana mutuwa, kuma ba za su dakatar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ga ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi ba. Ina godiya. Kuma su al'ummar jihar Kebbi suna da hankali, suna da tunani, sun san mai son su, sun san wanda ya kawo musu alheri. Don haka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ƙara gina jihar Kebbi, ya ƙara gina jam'iyyar APC a nan a faɗin tarayyar Najeriya. Ba mu san gwamnan da ya kawo ma jiha ta ci gaba ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. In kuma akwai shi, ƙalubale gare su, su fito su faɗi. Wallahi ban san shi ba, ban san wanda ke tausayin al'umma ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ban san wanda ke wa al'umma ta aiki ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ban san wanda ya koma hadimin al'umma ta ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka kalubalen su, su fito su faɗi. Wannan soki burutsu ne na babu gaira babu dalili, kuma ba su son ana kawo alheri don sun gaza kawo. Don haka dokta, ka ci gaba da kawo mana alheri a jihar Kebbi. Al'ummar jihar Kebbi na tare da kai. Waɗannan 'yan tsiraru ne, ba za mu hana su yi surutansu na banza da yohi ba.